Cikin kwana 100 na mulki ka gyara jihar mu birni da
Hamza Kano ka sako kiɗi in zubo waƙa.
Ana shari'a kana aiki.
Ana shari'a kana aiki.
Kauran Gwandu ka ba su
Ga Umar Mako babban masoyinka.
Ana shari'a kana aiki.
Ana shari'a, eh.
Kauran Gwandu ka ba su mamaki.
Ta. A'a. Ta.
Ana shari'a kana aiki.
Wai an ce tawagar su saman jana kotu.
Kauran Gwandu ka ba su mamaki.
Ƙaryar banza masu yi na ta sabbatu.
Ana shari'a kana aiki.
Lauyoyi sun wanke ɗan takara kotu.
Kauran Gwandu ka ba su mamaki.
Sun bar mejon ga kwana da surutu.
Bikin cikar kwanaki 100, wato sama da wata 3 da kafuwar gwamnati, na cikin bukukuwan da kowace irin gwamnati ke alfahari da shi, musamman ma gwamnatin dimokuraɗiyya wacce ta tabbata ta taka rawar gani. A jihar Kebbi ma, ko shakka babu, ga dai dukkan alamu kamun ludayin wannan gwamnatin yana tattare da armashi. Alamu dai sun nuna ƙarara cewa akwai kyakkyawan ƙuduri na gina sabuwar jihar Kebbi wacce al'ummar jihar suka daɗe suna fatar cimma. Tun ran gini tun ran zane, in ji Bahaushe. Tun a ranar ƙaddamar da gwamnatin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ne ya yi wani jawabi mai nauyin gaske mai jan hankali da nuna sanin makamar aiki da bayyana muhimman ƙudurori da aka saka a gaba domin aiwatar da su. Daga wannan jawabin kaɗai, 'yar manuniya ta ƙaddamar da albishir ga zukatan jama'ar jihar Kebbi na cewa ga alama dai wanda ake jiran ne ya zo. Kazalika, bikin ƙaddamar da majalisar zartarwa ta jiha, wato kwamishinoni da sauran manyan muƙarraban gwamnati, a wani gagarumin taro ya yi matuƙar armashi kamar yadda lamarin yake a duk lokacin da ake wa wata sabuwar gwamnati maraba. A nan ma dai a cikin jawabin nasa, gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya jaddada ƙudurinsa na nunawa ƙarara cewa ita fa wannan gwamnatin tasa ta talakawa ce.
Wannan gwamnati, gwamnati al'ummar jihar Kebbi ce. Kuma mun yi dogon alƙawulla, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon sauke waɗannan nauyin alƙawullan da muka yi.
Domin kuwa ba za ta yi wa duk wanda ya wulaƙanta talaka uzuri ba. Fatar kowane likita dai shine ƙoƙarin gano ciwon da ke addabar marashi lafiya da ke a gabansa. Wannan ne ya sa tun a tashin fari ke saka sanyi da jin sauƙi ga mai jinya kafin ma a soma ba da magunguna a gare shi. To ga dukkan alama dai gwamnati mai ci yanzu ta Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ta tafka nazari mai zurfin gaske inda ta zaƙulo dukkan wuraren da ke yi wa al'ummar jihar ƙaiƙayi. Kwatanta muhimmancin noma ga al'ummar jihar Kebbi zai kasance tamkar ɓarnar yawun baki, domin kuwa ko ma ba a faɗa ba, noma shine kan gaba a dukkan sha'anonin gudanar da rayuwar al'umma. Kasancewar noma a kan gaba ga ƙudurorin wannan gwamnatin ya nuna alamomi na kyakkyawar safiya, wacce al'ummar ƙasar Hausa ke wa kirari da cewa tun daga maraicenta ake gane ta. Gwamnatin wacce ta samu nasarar kankama a lokacin karatowar damina bata warganta ba wajen shafewa al'ummar jihar hawaye na dukkan kukan da suka daɗe suna yi na rashin yin tanadin buƙace-buƙacen aikin noma tun ma kafin kankamar yanayin damina. To a wannan karon ma takin zamani, wanda shine uban tafiya a harkar noma, ba wai kawai maganar sayarwa manoma a rahusa ba, a'a, kyauta aka raba wa manoman jihar shi domin ƙara musu ƙarfin gwiwa, zimma da kuma jajircewa wajen ba da tasu gudunmuwa na ganin sun ciyar da jihar su da abinci. Kazalika wannan kuma ya zamo karo na farko da gwamnati a jihar Kebbi ta soma irin wannan namijin ƙoƙarin wanda kuma ya shiga cikin kundin tarihin jihar. Ko baya ga takin zamani ma, gwamna Nasiru Idris Kauran Gwandu ya sake waiwayar sauran buƙatun manoma, inda har wa yau gwamnatinsa ta yi fito na fito wajen yaƙi da manyan ƙwari da fari masu tafka mummunan ta'adi ga shuke-shuke da ma abincin da al'umma suka noma. Ba mamaki wannan aiki ya kasance a matsayin ɗanɗano jiran rabo.
Kazalika, ƙorafe-ƙorafe sun yi ƙamari a can baya na rashin taɓuka muhimmiyar rawa a wajen gina babban birnin jiha, wato Birnin Kebbi, wacce kowane ɗan jiha ke alfahari da ita, har ma a taruka daban-daban na bukukuwan gwamnatin jihar a can baya, jama'ar jihar, musamman ma masu faɗa aji, suka yi ta bayyana irin wannan ƙorafi. Wasu ma na ganin cewa babban birnin jihar har ila yau bai zarce daraja ko matsayi irin na wata babbar ƙaramar hukumar mulki ba. To ko shakka babu, a wannan karon irin wannan aikin da gwamnati ta ƙaddamar nan take take kuma gudanarwa gadan-gadan na nuna cewa wannan ƙorafin ba da jimawa ba zai zamo tarihi. Rashin tsari na manyan hanyoyi da rashin samun maɓullai irin na hanyoyin zamani a kowane irin babban birni, wato hanyoyin sama da ke taimakawa wajen sauƙaƙa yawan haɗurra, wato flyover, na cikin sabon tsarin da wannan sabon fasalin hanyar ke da nufin kawowa. A ɓangaren jin daɗi da walwalar ma'aikata kuwa, kasancewar Gwamna Nasir Idris tsohon ɗan gwagwarmaya akan abin da ya shafi ƙwato haƙƙin ma'aikata, musamman kasancewarsa shugaban ƙungiyar malamai ta ƙasa, wato NUT. Tun a ranar farko ya sha alwashin cewa shi kan a nasa lokaci sam ma'aikaci ba zai kuka ba, domin kuwa ya taka matsayin nan na mai uwa a gindin murhu, wanda masu iya magana ke cewa baya cin tuwon sagaya. Amma da yake ƙudurin na wannan gwamnatin mai tsari ne irin na gama gari, musamman akan tsare-tsaren more dimokuraɗiyya, mai baiwa gwamna shawara akan lamuran mulki da siyasa, Alhaji Kabiru Sani, wanda aka fi sani da Kabiru Giant, ya ce tun ba yau ba yake wa jihar Kebbi albishir akan amfanin da za su iya morewa idan dai har Ƙaura ya zamo gwamna.
Mu al'ummar jihar Kebbi muna wa Allah godiya da ba mu yi zaɓen tumun dare ba. Kamar da muka sha faɗa lokacin da ake kamfen na siyasa da sauransu, mun gaya mutane cewa insha Allahu ba za su yi da na sani ba ga zaɓen Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Kuma cikin ɗan lokaci kaɗan kafin ma a cika waɗannan kwana 100 na mulki na jan karagar mulkin jihar Kebbi, al'ummar jihar Kebbi sun ga maganganun da muka faɗa game da Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu sun tabbata, ko kuma suna kan tabbata, ko kuma sun fara tabbata.
To kuma gashi Allah ya ƙaddara an dace an zaɓi gwarzon namiji. A cewarsa dai, a halin yanzu al'ummar jihar Kebbi su shirya tatsar madara da ingantaccen mulkin dimokuraɗiyya wacce jihar ta daɗe tana dakonsa.
Jama'a, ina son ku sani su waɗannan abubuwa da mai girma gwamna ka yi so mataɓi ne.
Dangane da batun rage raɗaɗin yunwa da talauci da ya kunno kai sakamakon cire tallafin man fetur kuwa, Gwamna Nasiru ya zage damtsen magance wannan matsalar, musamman ma a fannin sufuri.
Mai girma gwamna yanzu haka shi na cikin shirye-shiryen so motoci na sihiri wanda za su yi jirga-jirga tsakanin local government da local government, tsakanin cikin birnin jiha da manyan biranenmu inda ake buƙata abubuwan hawa domin su zama abubuwa wanda za a amfani da su ta haka jirga-jirga al'umma, misali irin Jega, irin Koko, irin Argungu, irin Yawuri da irin garin Zuru. Duk wurare ne wanda ya kasance za a ba da motoci domin su yi jirga-jirga al'umma don a rage raɗaɗi na harkar abin nan jaya tallafin mai.
Yanzu kuma lokaci ya yi da za ku ji yadda zantawar da ayarinmu suka yi da ɗaya daga cikin na hannun daman gwamnan jihar Kebbi kuma ɗan majalisar wakilai mai wakiltar ƙananan hukumomin Suru da Bagudo, matashin ɗan siyasa kuma fari mai farar aniya, wato Honorable Bello A. Kaoje. Ga kuma tattaunawar.
Inda wannan gwamnati a ƙarƙashin jagorancin Dr. Nasiru Idris ta cika kwana 100. A haƙiƙanin gaskiya, ni a kullum a koyaushe nika yi alfahari a yi mini tambaya abin da ya shafi wannan gwamnati ta Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. A dalili, gwamnati ce wadda duk wani masoyin jihar Kebbi, duk wani mai alfahari da jihar Kebbi, duk wani mai son jihar Kebbi dole ya bugun gaba da wannan gwamnati. Bisa ga dalili, a wayannan kwana 100, kusan in ce ni in dai ta ni ne ake bi, sun yi wajen kusan wasu shekaru 8 ko kuma shekaru 16 da suka gabata. Babu zancen azarbaɓi a ciki, abu ne abin da gashi nan a zahiri, ba ko a baɗiri ba. Ni dai turan da nake A matsayin na ɗan jihar Kebbi, na farko dai ban taɓa ganin gwamnati wadda tun kafa dawowa da wannan demokradiyya ba, ban taɓa ganin gwamnati da ta ba da taki kyauta ga al'umma sai wannan gwamnati ta Nasiru Ƙauran Gwandu. Kuma aka yi daidai wannan takin da aka basuwa, aka ba da shi a lokacin da ya kamata a bashe shi, a lokacin da ƙasa gaba ɗaya take cikin wani raɗaɗi da juyayi na rashi, wanda manomanmu babu abin da suke nema ga wannan lokacin irin haka. Ya zo kuma ya ba da wannan taki kyauta bila adadin ga al'umman jihar Kebbi, wanda ku ganau ne a matsayinku na 'yan jarida da ku an kai launching ɗin wayannan ba da wannan kyaututtuka. A gona bai tsaya nan ba, sanin kowa ne, kowa ya san wadda jihar mu take, musamman capital ɗinmu ita garin Birnin Kebbi. Kusan in ce tun Najeriya babu capital ɗin da bata yi jihar Kebbi ba, bata yi capital ɗin jihar Kebbi ba. Don in ka shigo garin Birnin Kebbi sai ka ce kamar wata ƙaramar hukuma ce ka shigo ta wani jiha, kuma ita ce jihar state capital. Wanda ga tunaninmu ya kamata gwamnatocin da suka gabata su ma su ba ta tasu gudunmuwa ganin cewa an raya wannan a capital ɗinmu domin ta yi mi ita ma ta kasance ta yi daidai da wasu jihohi da a gare mu, amma babu. Yau cikin kwana 100 mai girma gwamna Dr. Nasiru, kaga abin da ke faruwa a cikin jihar Kebbi. Ku ganau ne ba ko jiyau ba, ga ayyuka ana ta yi ba dare ba rana. A jiya da na shigo wannan gari, da dare na shigo garin Birnin Kebbi. Daga Ambursa har ran da na kawo Zauro har shigowa cikin garin Birnin Kebbi, Allah ne shaida na ɗauka ina cikin garin Abuja ne, a bisa ga harkar hanyoyin da na gani, wuta gashi nan barakalla. Gwamna bai tsaya nan ba, akwai aikin secretariat wadda tun tsohon gwamna Sa'idu Ɗakingari ya fara ta. Abin kusan aikin sai in ce ya zama abandoned project. Kuma wuri ne wanda idan aka ƙarasa shi aka yi shi yana da tasiri ga al'umman jihar Kebbi, musamman ga ma'aikatan jihar Kebbi. Saboda wuri ne kusan duk ma'aikatun da jihar Kebbi kowa na da wuri a ciki. Amma aka bar shi ya zama gidan ƙadangaro, ya zama gidan macizai, ya zama wurin da ba a ko son a yi maganan shi. Yau ga shi nan wuri ya dawo, ya rayu, ya dawo kusan gari. Ga aiki na ana yi wurin ba dare ba rana cikin wa'annan kwanaki 100, ganin cewa an ƙarasa wannan aiki saboda ma'aikatanmu na jihar Kebbi su samu wurin za su je su zauna su yi aiki comfortably da conveniently. Kowa ba a hana mishi ya faɗi albarkacin bakinsa. Ai tafiya ce wadda aka fara yanzu. A Hausawa na cewa kyakkyawan safiya tun maracin yau aka fara gani. Wanda ya irin waɗannan ayyuka cikin kwana 100, cikin wata 3, kila wata 50 da aka gare ka, wani ya yi tunanin cewa kila wannan ɗaya ne za a yi, ai ka san mutane ba su koyi kansu adalci ba. Kar ku manta, kamin a kawo ga haka, idan ka je hanya wadda za ta tashi daga garin Koko zuwa ƙasar Zuru, hanya ce wadda ke da muhimmanci ba ma ga al'ummar ƙasar Zuru ba, ga jihar Kebbi har Najeriya. Saboda hanya ce wadda ita ce ake tana cikin manya-manyan hanyoyin mu da ake amfani da su wajen ƙara bunƙasa tattalin arzikin jihar Kebbi da har Najeriya. Hanyar an yi kusan shekara 10 sha wani abu ba ta ko biyuwa. Tafiyar da za ka yi ta minti 40 sai ka yi awa 5, 6 bisa hanyar nan. Gwamna ya yi yunƙurin gyaran ta, kuma ina tabbatar maka yanzu haka an ƙara yarjejeniya tsakanin gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya. Gwamna ya alƙawari zai zo ya ƙarasa ta, ya so ya ci gaba da biyan bashi a gwamnatin tarayya har ran da aka ga dama aka biya. So duka ga ababe ne waɗanda na ci gaba, saboda wannan hanya idan an kai ta hanya ce wadda al'ummar jihar Kebbi za su yi amfani da ita, ba gwamna zai amfani da ita ba. Kiran da zan yi ga al'ummar jihar Kebbi shine a ci gaba da ba da goyon baya ga wannan gwamnati. Kamar wanda na faɗa, mutum duk wanda yake son ya yi aiki, duk wanda yake da kyakkyawan manufa ga al'ummar da suka zaɓe shi, in bai samu goyon bayan jama'a jiha da yake jagoranta ba, za ka ga matsaloli za su shiga da shigowa. Amma dai yanzu alhamdulillahi kusan al'ummarmu na jihar Kebbi gaskiya gaskiya sai dai mu yi hamdala, saboda duk goyon bayan da ake son a basuwa ga mai girma gwamna ana nan ana bashe shi. Kuma wannan abin yana ƙara mai girma gwamna ƙarin ƙarfi na ganin cewa ya kawo ma al'ummar jihar Kebbi ababe na more rayuwa da kuma na ci gaba ga al'umma gaba ɗaya da jiha baki ɗaya. Kuma ina ƙara kira gare su a ci gaba da haƙuri, a ci gaba da ba da goyon baya, saboda mai girma gwamna Dr. Nasiru babu abin da a gaban shi Face jihar Kebbi. Ba abin da a gaban shi face al'ummar jihar Kebbi. Ba abin da a gaban shi face cin gaban jihar Kebbi. Kamar wanda mutane suka gani, a ci gaba da ba da goyon baya saboda a ga hiya da abin da aka yi yanzu, insha Allah.
Kasancewar ƙananan hukumomi na taka muhimmiyar rawa wajen hanzarta cin ribar abin da ake samu a mulkin siyasa, ko a cikin wannan tsarin na sabuwar gwamnati akwai wani shiri na musamman? Kwamishinan kula da ƙananan hukumomi da masarautu na jihar Kebbi, Alhaji Abubakar Umar Dutsen Mari, ya ɗan bulguto mana tanade-tanaden da ke a ƙasa.
To gaskiya shi abin da ke ba ku tabbaci shine mai girma gwamna bai da niyyar riƙe kuɗi a na local government, bai da wannan niyya. Abin da aka yi niyya gaskiya, duk local government da abin da kamata a yi da ta rubuta, gwamnati da ba da approval din shi. Kuma muna da manufa, kuma manufar kuma mai kyau ne. Ya tabbatar min cewa sai kai a zauna a sake zuwa, sai su kawo mana ayyukan da suka son a yi, ayyukan da direct biya ga mutane. An kawo, sai a zauna a meeting, sai ba da approval, sai releasing kuɗi su je su yi aiki. Bayan sun kare muku, muna da inspector, sai mu tura a je a duba. Har da mai girma gwamnati sai je duban wannan ayyukan saboda a tabbata abin da nan an kace za a talakawa a yi musu shi. Babu wanda local government za a riƙe kuɗi, ya ba ni tabbacin haka nan. Duk kuɗin su local government nasu ne. Idan suka nemi aikin, sai a duba ganin wannan suna da wannan kuɗin da suka nemi wannan aikin. In ba su da shi, ko shi ne kan shi ya alƙawarin zai ba da kuɗi saboda a yi wannan ayyuka din.
To kafin mu kai ga tattaunawar mu ta gaba, bari mu nishaɗantar da ku da wannan.
A cikin kwana 60 ko ɗari ba a kulle ba.
A cikin kwana 60.
Nasarori sun samu.
A cikin kwana 60.
Mun yaba jagoranmu.
A cikin kwana 60.
Mai mutunci gwamnanmu.
A cikin kwana 60.
Yanzu ba abin da ka damu mu.
A cikin kwana 60.
Gwamna ya san matsalar mu.
A cikin kwana 60. Cikwam, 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 cikwam ko NUT.
Katambir shi zai fi kyau ga sojan ga na damfara.
Daram dam gwamnan Kebbi.
Kana ta ayyukan jiha suna kotu suna jira.
Wata ta kamar shekara.
Mai kusumbi na gabas gare mu yau ya koma dara.
Daram dam gwamnan Kebbi.
Gashi ta kwabe ɗan amali ya ɗebo kurkura.
Wata ta kamar shekara.
Ci kwaikwaiwa in jurutu sai ka koma bara.
Daram dam gwamnan Kebbi.
Gode Allah gwamnan jihar mu ƙaura mai nasara.
Wata ta kamar shekara.
Sabon SSG tafi da ne shi ya kira.
Daram dam gwamnan Kebbi.
Da honorable na Maroko kai ka san bajira.
Wata ta kamar shekara.
Akwai haske, ‘yan lema, akwai haske?
Babu.
Akwai daɗi, ‘yan lema, akwai daɗi? Akwai mafita, PDP, akwai mafita? Ina hauni, ‘yan lema, ina dama?
Babu.
Shayin lema, dan shayin ku akwai daɗi?
Babu.
Majan gwalgwal, PDP, majan gwalgwal. Kwana.
Cibakuno, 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 tona! Wata 2 ta muka da shekara 4 gina ayyuka. Baba Ƙaura da zuwan ka gagarar gini ta ɗaukaka. Aiki kan so da har mu wasu ko shari'a suka yi.
To madalla. Daga cikin shugabannin ƙananan hukumomin kuwa, Alhaji Bala Muhammad Gagga daga ƙaramar hukumar mulkin Yawuri ya ce tafiyar ta soma armashi.
A halin da ake ciki yanzu ga in ka dibi jihar Kebbi a cikin headquarter nata, za ka ga da cewa ko ina yana nan yana ɓantala, ko ina da ko ina, wanda yake ya ba da kwangila, ya ce yana son a sabunta wannan jiha ta koma lallai wadda kowa ke bugun gaba na wannan jiha da wadda ake ƙayata ta da kuma rage cunkoso, wanda yake cikin kwangilar da ya bayar akwai hadda flyover, akwai tsohon secretariat da waccan tsohon gwamnati ta fara, kuma tun lokacin Ɗakingari aka fara wannan secretariat. Sannan Atiku Bagudu, Sanata Atiku Bagudu ya zo, kuma ba a taɓa komi a kanta ba. To yanzu ya zaƙulo ta kuma ya ba da kwangilanta, kuma ina mai tabbatar maka ba da jimawa ba insha Allah za a ƙare wannan secretariat. To kaga abu ne wanda yake na ci gaba, domin kuɗin jihar Kebbi ne aka zuba wannan wurin, sannan kuma abin nan an bar shi haka nan ya tsaya. Saboda haka ba amfani ba ne ga mutanen jihar Kebbi domin a ƙara zuba mai wani kuɗi domin a ƙarasar da shi domin mutane su ci gajiyar wannan abin.
Babbar taska a cikin tsarin gina al'umma babu kamar ilimi, kuma gwamnatin Ƙauran Gwandu bata ɓata lokaci ba wajen nuna wa duniya a fili kuma ƙarara cewa ilimi shine babban fagen da za ta baje kolin ayyukan gina al'umma. Hakan ne ya sa Gwamna Nasir Idris bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen ba da kwangilar gina sababbin makarantun firamare, gyara da sake fasalin wasu da yawa da suka rigaya suka taɓarɓare. Haka ma tun kafa wannan jihar har bisa wannan ranar akwai ma'aikatun gwamnati da ke wuraren da aka tsugunar da su na wucin gadi. Wasu gwamnatocin baya sun taka rawa ƙwarai wajen magance wannan matsalar, amma kawo yanzu ba a kai ga cimma biyan buƙata ba. Hakan ne ya sa Gwamna Nasir Idris ya ƙudurta kai ƙarshen wannan matsalar ta hanyar ba da kwangilar kammala ginin katafariyar sakatariyar da tsohon gwamna Alhaji Sa'idu Usman Nasamu Ɗakin Gari ya soma, wacce kuma aikin kammala ta ya ci gaba da tafiyar hawainiya a lokacin gwamnatin da ta shuɗe. A halin yanzu dai aiki na tafiya gadan-gadan, kuma mai baiwa gwamna shawara ta fannin siyasa Alhaji Kabiru Sani Jayan ya sake shigowa da irin matakan gaggawa da gwamnan ya ɗauka a wannan sashen domin dai ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Mai girma gwamna, saboda irin wahalhalun da ma'aikata ka sha da kuma ana samun tsaiko wajen harkar gudanar da sha'anin mulki, da yake ma'aikatan ne irin a ce ministry, wasu na Haliru Abdu, wasu na sakatariyar ta Gwadon Gwaji da sauransu, wasu na ma cikin gari suna amfani da ƙananan office office. To mai girma gwamna ya taho ba da daɗewa ba ya ba da aiki na sakatariyar da tsohon gwamna Alhaji Sa'idu Usman Nasamu Ɗakin Gari ya assasa, kuma ba a ƙare ta ba har zuwa ƙarshen wa'adin mulkinsa. Ita ma gwamnati wadda ta gabata ta Sanata Abubakar Atiku Bagudu ta fara, ita ma bata ƙarasa ba. To mai girma gwamna ko da ya zo wannan abin yana ci mishi tuwo a ƙwarya, ita ma ya sake ba da kuɗi, zunzurutun kuɗi, naira biliyan 10 domin a tabbatar da cewa an ƙare wannan sakatariyat domin al'umma ko kuma ma'aikata na jihar Kebbi, tun da bakin ministry har abin da kai board da agency, kowa hidunguma can gaba ɗaya domin a je a hoke aiki na jihar Kebbi, wanda ya kasance ba za a samu kamar tsaiko wajen gudanar da wasu fayil da inda sun ya kamata su shiga tsakanin wata ma'aikata da ma'aikata ba, ya kasance a cikin lokaci an yi wannan ayyuka an ƙare an kai. Mai girma gwamna ya ba da dama ga duk ayyukan zai a cikin wannan jiha domin tabbatar da ingancin aiki.
A ɓangaren yaɗa labarai kuwa, ko shakka babu akwai wani jan aiki a wurin, musamman ma yadda sashen ya jima cikin ƙangi da rashin samun cikakkiyar kulawa ko rashin samun wani gwarzo da zai iya janyo hankalin gwamnati ta gane a cikin wannan zamani yaɗa labarai ba abin yadawa ba ne. To sai dai a wannan karon sashen ya dace matuƙa da wani ɗan gida ƙwararre wanda kuma ya san makamar aiki, wato Malam Yakubu Ahmad Birnin Kebbi. Kazalika a wani bikin tarban sabon kwamishinan ma'aikatar yaɗa labaran, musamman sashen raya al'adun gargajiya, ya nuna wa kwamishinan ƙarara cewa dama fa su jajirtattu ne kuma a jiraye suke, dama rashin samun wuri ne ya durƙusar da su, ba rashin hikima ko rashin sanin makamar aiki ba. A don haka ne ake sa ran wannan ɓangaren zai sami cikakkiyar kulawa a wannan karon. Ɗaukaka da cimma muradun da ma'aikatar ta kafu a kansu, musamman da wannan sabon shugaban. Rayuwa ba ta tafiya ba tare da jarabawoyi ba. Sashen hukumar ba da tallafin gaggawa shi ma ya shaida cewa Gwamna Nasiru Idris baya ɓata lokaci wajen tunkarar ƙalubale na iftila'i da ya faɗa wa al'umma. Hakan kuwa ya bayyana ƙarara a lokacin iftila'in iskan da ya kware gidaje a garin Ambursa da kuma ambaliyar ruwan saman da ta yi sanadiyar mutuwar mutane huɗu a garin Ɗakin Gari, inda kuma gidaje da dama suka ruguje. To waƙa dai a bakin mai ita ta fi daɗi. Ga shugaban hukumar ba da tallafin yana cike da yabo bisa irin kamun ludayin wannan gwamnan.
Wannan gwamnati, kamar yadda kowa ya gani, ko da in ce ni ta wannan ofis nawa, zan ce masha Allah, saboda wannan gwamnati ta zo tana tausayin al'ummata na wannan jiha, wanda ke idan wani abu ya same ta takan kula kuma tana jaje. A wannan shugaban da muka samu, Dr. Nasiru Kauran Gwandu, mutum ne mai kulawa kuma mai tausayi. Akwai ibtila'in da suka sami wannan Jiha ta wasu wurare wanda ya nuna shi lalle shugaba ne, ya ba da umarnin a yi musu abin da ya kamata cikin gaggawa, kuma an yi, kuma ya je da kansa ya ce ya musu jaje. Ina ga lokacin da abun ya faru baya nan, amma yana isowa a cikin Kebbi, bai zare ko ina ba, ko gina ne bai tafi ba, sai dai je ga al'umma na ya musu jaje, kuma suka ji daɗin abin da aka yi musu. Don haka mu alhamdulillahi, kuma abubuwan da muke buƙata a nan wannan ofis nawa suna nan suna gudana cikin lokaci. Duk abin da muke buƙata gwargwado ya mana shi, suna nan na taimaka ma al'ummar jihar Kebbi.
To kafin mu kai ga tattaunawar mu ta gaba, bari mu nishaɗantar da ku da wannan.
A cikin kwana 100 na mulki ka gyara jihar mu birni da
Hamza Kano ka sako kiɗi in zubo waƙa.
Ana shari'a kana aiki.
Ana shari'a kana aiki.
Kauran Gwandu ka ba su
Ga Umar Mako babban masoyinka.
Ana shari'a kana aiki.
Ana shari'a, eh.
Kauran Gwandu ka ba su mamaki.
Ta. A'a. Ta.
Ana shari'a kana aiki.
Wai an ce tawagar su Samanja na kotu.
Kauran Gwandu ka ba su mamaki.
Ƙaryar banza masu yi na ta sabbatu.
Ana shari'a kana aiki.
Lauyoyi sun wanke ɗan takara kotu.
Kauran Gwandu ka ba su mamaki.
Sun bar mejon ga kwana da surutu.
A cikin kwana 100 mun ga ayyuka.
Sun manta Tabara shi ne ya zaɓe ka.
Kauran Gwandu ka ba su mamaki.
Mun gamsu cikin jiha ba abu tamkar ka.
Ana shari'a kana aiki.
Kebbi wannan gwamnatin ta yi albarka.
Kauran Gwandu ka ba su mamaki.
To madalla. So lallai kam Hausawa suka ce ƙafar wani ba ta yi wa wani tafiya. Tabbas yaba kyauta tukuici. Dalilin da ya sa al'ummar jihar Kebbi a matakai daban-daban ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su game da yadda suka ga kamun ludayin gwamnatin Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Wannan ne ya sanya tsohon shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa reshen jihar Kebbi, Comrade Umar Halidu Alhassan, shi ma ya ce lallai 'yar manuniya ta nuna cewa jama'ar jihar Kebbi wannan karon ba su yi zaɓen tumun dare ba. To waƙa dai a bakin mai ita ta fi daɗi.
Gaskiya sai mu ce mun gode ma Allah bisa ga yadda mun ka samu kanmu akan halin da ya shahi gwamnati. Saboda kwana 100 ɗin da shi mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya yi na hawan mulki ne zuwa yanzu, to sai in ce tamkat watanni 100 na inda aka gabata. Saboda me? Saboda wasu abubuwa na ci gaba da ban ha gani da bakin hawan shi zuwa yanzu wanda ba mu taɓa ganin haka nan ba cikin kwana 100. Abin da yasa na ce ma haka nan, saboda yan har za a ce gwamna cikin kwana 100 ya ba da hanyoyi maya-maya hanyoyi guda biyu ko uku zance cikin garin birnin Kebbi, sa'an nan ya biya kuɗin scholarship na 'yan makaranta, sa'an nan kuma a ce cikin kwana 100 ya taho ya ba da takin zamani wanda ya zamanta kowa ya san abin da muke alfahari da shi nan jihar Kebbi shi na noma. To ya ba da takin zamani na kusan biliyan 2.5 ga manoman jihar Kebbi. Sa'an nan kuma yanzu haka yau ɗin ga kuma ya sake ba da umarnin a biya ma'aikata kuɗin hutu. To kaga gaskiya sai mu ce bisa ga yanayin da mun ka samu kanmu, in har za a ce gwamnati cikin kwana 100 ya yi waɗanga abubuwa, to ina ganin Allah ya so zuwa shekara guda kenan ba mu san inda za mu cimma ba.
Ko shakka babu, bayanan da kuka gani daga waɗannan masu fatar ganin jihar Kebbi ta yi wa tsara fintinkau ya nuna cewa cikin kwanaki 100 na gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, al'ummar jihar Kebbi za su kwashi romon demokradiyya a ɓangarori daban-daban. Fatar mu dai kalaman da gwamnan ya jima yana furtawa na cewa ba zai yi wata-wata ba wajen sallamar duk wani jami'in gwamnatinsa da ya sama yana sako-sako da aiki ko rashin kyautatawa jama'a, hakan ya kasance. Ko tantama babu idan waɗannan kalaman an aiwatar da su musamman kan waɗanda ke amincewa 'yan kanzaginsu su hana su ganawa da 'yan jarida lokacin da suke ƙoƙarin tattara bayanan da za su ba su damar ba da tasu gudunmuwa ga cimma muradun gwamnati zai taimaka ainun. Tare da fatar wannan tafiyar ta gwamnatin jihar Kebbi ƙarƙashin jagorancin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu da ta soma da ƙafar zama za ta zarce sambal har zuwa ƙarshen wa'adin mulkinsa.
Da hakan wannan shirin na musamman game da cikar kwanaki 100 na gwamnatin Ƙauran Abdullahi Gwandu ya kammala. A madadin hukumar gudanarwar wannan gidan talabijin na Equity da ke jihar Kebbi da ta ɗauki nauyin shirin da sauran 'yan uwa abokan aiki, Halimatu Bello Umar ke cewa ma'assalam.
A cikin kwana 100 na mulki ka gyara jihar mu birni da
Hausa Kano ka sako kiɗi in zubo waƙa.
Ana shari'a kana aiki.
Ana shari'a kana aiki.
Ƙauran Gwandu ka ba su
Ga Umar Mako babban masoyinka.
Ana shari'a kana aiki.
Ana shari'a, eh.
Ƙauran Gwandu ka ba su mamaki.
Ta. A'a. Ta.
Ana shari'a.